Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda muke kawo muku ta cikin zazzafar tashar mu mai farin jini kuma namba ɗaya mai suna Hausa Top TV. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda nake kasancewa da ku a wannan lokacin, wanda kuma a yau muna tare da zazzafan littafin da muka fara kawo muku domin faɗakar da ku da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro. Littafin da yake ɗauke da cakwakiyar soyayya tare kuma da cin amanar soyayya, wanda in har kuna biye da mu za ku ji yadda za ta ƙaya. Ku dai ku biyo mu ta cikin wannan zazzafan littafin mai suna Makauniya, labarin cin amanar ƙauna na Nabilan Silop Antin S&S. Masu sauraro, a jiya mun tsaya ne a inda Muhibba ke waya da Kamal, wanda cikin kissa take ta ɓata Humaira a gun Kamal ɗin, ƙara gaya masa da ta cewar ta je bata tadda Humairan ba, an ce mata sun je fati da Nana, inda ta ƙara da ce masa wannan abin da Humaira da Nana suke ba daidai bane, tunda ko ita da take da ƙawaye 'yan boko wayayyu ba ta zuwa fatin biki na dare idan ya kama. Yanda Kamal ɗin ya ɗau zafi akan maganar ya cika yayi fam, zuciyarsa na masa wasu wasi akan wannan zance, wanda bayan sun yi sallama ne ya kashe wayar tasa, ita kuma ta runguma wayar a kirjinta tana murna da godiya ga Allah tunda burinta ya cika, hakanta ya cimma ruwa. Ta ce a zahiri sai ta yanda ta yi ta raba waɗannan masoyan da ita ake zance. Mu je zuwa a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba.
A ranar da aka sallamo suna na tana tare da Inna domin ba ta kulawa. Ƙarshe ma gidan ta koma da kwana saboda ta ɗauki Innar tamkar mahaifiyarta. Duk haushin Humaira da take ji ba ta yarda abin ya taɓa Innar ba a zuciyarta, domin ta fahimci Innar ma ba san auren take ba, tunda likita ma ya ce damuwa ce ta sa ta a wannan lalurar, jinin ta ya hau. Haushin mai unguwa take ji domin duk shine silar komai. Takan ji ina ma tana da lambar Kamal, gashi bata san inda za ta samu ba. Da daddare Nana ta kule a ɗakin Humaira da ta shiga domin yin sirrintacciyar waya. Salamu alaikum, ina yini, ya aiki? Eh, ni ce. Wallahi wayar ce na barta a gida tana kashe, kuma ina da mara lafiya ne, ina asibiti a lokacin. Amin ya Allah. To ya maganar aikin, an yi komai? To a yanzu hakan? To masha Allahu, na ji daɗi, Allah ya saka da alkhairi. To a ci gaba da aiki, zan ƙaro kuɗin sadaka. Na gode malam, na barka lafiya, sai na zo. Tana kashe wayar ta ja ajiyar zuciya tana faɗin, ai wallahi na yi alƙawarin sai na hana ka farin cikin da kake so, tsinan ne maci amana. Ta ja tsaki tare da ficewa daga ɗakin. Ranar Asabar Kamal ya duro garin Kano misalin ƙarfe 8 na dare, motar su ce ma ta lallace a hanya, da tun yamma sun iso. Dama doguwar mota ce ta ɗauko ɗaliban SD Express ta dire su a tasha. Tsabar ɗokin da yake na ganin Humairan sa bai nufi gidansu ba, sai kawai ya zarce unguwar su Humairan. Kai tsaye gidan ya shiga, ya tsaya a zauren yana kwaɗa sallama. Muryar Nana ya jiyo tana amsa masa, ta fito a hanzarce, tana ganin sa ta hau tafa hannu. Ashe kai ɗin ne, wallahi na zaci muryar ce ta yi min gizo. Sannu da dawowa, yaushe a gari? Yana dariya yana faɗin, Nana kenan, ai yanzu nan isowar kenan, ko gida fa ban je ba, daga tasha nake. Ya dira jakar da ke kafaɗarsa a jikin bango yana faɗin, ina mutuniyar, maza ko ma ki ce mata ni ne ta fito in ganta, wallahi a matsa nake da ita, burina kawai in ɗora ido na akan ta, ki ce ba sai ta tsaya yin kwalliya ba. Nana ta yi shiru tana kallon sa cikin tausayinsa, ta ma kasa magana. Kamal ya ci gaba da faɗin, in kin shiga ma kiya ce ina gaida inna. Nana ta yi raurau da idanu za ta yi kuka, muryar ta a dashe ta ce, Kamal sai dai haƙuri, Humaira ba ta nan. Ya zabura yana ce mata, kamar yaya sai dai haƙuri, ina ta ce, ko mutuwa ta yi? Tana share ƙwalla ta ce, a'a ba mutuwa ta yi ba. Kamal ya ce da ita, to me ya faru da ita, ko iyayenta sun zo sun ɗauke ta ne? Nana ta ce, labarin da yawa, amma zan gutsara maka kaɗan, sai dai ina so ka daure ka jure ka ɗauki abin a ƙaddararka, kuma komai yayi farko zai yi ƙarshe, kada ka nuna damuwarka, ballantana ma a fahimta a yi maka dariya. Kamal cikin rashin fahimta ya ce, kin ga Nana, ki fito ki gaya min komai, wallahi komai zan ɗauka in dai ba mutuwa ta yi ba, ke in ma aure ta zan mata fatan alkhairi ne kawai, ni fa musulmi ne, na san kaddara, kuma matar mutum ai kabarinsa ne. Da Nana ta ga kamar da gasken shi din namijin gaske ne, sai kawai ta hau bashi labari tiryan tiryan, bata ɓoye masa komai ba. Ya ja da baya ya dafa Bango ya dafa kansa da hannun dama yana faɗin, "Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Me na yi wa Yusuf yayi min haka? Lalle biri yayi kama da mutum, ashe shi yasa yake min haka?" Nana ta ce, "Ka yi haƙuri, bai kyauta maka ba, kuma wallahi a yanda na fahimta bai bar kowa hakan ba, ita ma bai bar ta haka ba, tunda a ƙarshe ya samo zuciyarta. Ni dai abin da zan shawarce ka a nan shine kada ka nuna masa komai, ka ƙyale shi, ka nuna kamar baka san an yi ba. Haka ita ma ka cire ta a ranka tunda ta zama mallakinsa. Kada ka sa damuwa a ranka ka je ka cuta a banza, sannan ka tsananta addu'a, ka yi tawakkali. Kamal, Allah zai dube ka tunda an yi maka hakan domin zalunci. Ai duk wanda ya ci amanar ƙauna wallahi ba zai ga daidai ba, kana nan zaka ga sakayya." Ya ji ajiyar zuciya ya ce, "Na gode Nana, na gode bisa wannan shawarar, kuma zan yi amfani da ita. Yanzu da yake ce ina gaida inna, zan wuce." Nana ta ce, "Ai inna ba lafiya, ba mu daɗe da fitowa asibiti ba ma wallahi, tunda aka yi hakan ta rasa lafiyarta, kuma damuwar hakan ce ta haifar mata komai, jininta ya hau, kullum da ciwon kai take kwana, ka shiga ka duba ta." Ya ce, "Ayya, Allah ya sauke, mu je na ganta." Ta shige gaba yana biye da ita, suka shiga cikin gidan domin ya duba innar. Tun daga wannan ranar duk Juma'a Kamal yake biyuwa duba inna, daga masallaci yake zartowa, yakan taimaka mata da siyo mata magunguna ko kuma ya dire mata yan kuɗaɗe ya tafi. Da yake yana zuwa kasuwa abinsa, babban shagon kawun nasa shike kula da kayan ciki. Wata makarantar sakandare yake NYSC ɗinsa, a nan aka yi fastin nasa, da yake ma zaɓa yayi saboda tafiya masa kusa da gida, yana tashi zai wuce kasuwa. Domin kawun nasa ya fi son sa a gurin, saboda ya ce kaf masu zama a gurin Kamal ne mai amana, kuma ya fi ganin daidai, shi yasa ma yake matukar son sa. Duk aiken da zai yi na kuɗi shi yake aika, ko nawa ne kawun yana bashi kuɗin da zai amfana daidai gwargwado, kuma yana kulawa da iyayensa tunda kawun cikin su ɗaya da babansa, yana da zumunci sosai. Abin da ya fi tsayawa a zuciyar Kamal aikin idan da aka yi wa Humaira, ashe Yusuf din ne ya biya. To kenan ashe a lokacin akwai wani kuduri a ransa akan ta. Lalle Yusuf ya ci amanarsa, bai zaci zai masa hakan ba. Idan yayi kamar ya kira shi sai ya fasa, tunda idan ma ya kira shi mai zai ce masa? Ai kawai su tafi a hakan yafi. Da ƙyar ya iya yakice Humaira a ransa, amma fa ko zai mutu a yau ya san da santa zai tafi, kawai dai ya daina tunaninta ne dan kada zuciyarsa ta kamu da wata lalurar. To a lokacin ne Muhibba ta samu tata damar, inda ta ringa shige masa tana kyautata masa ta hanyar kullum ita ce gyaran ɗakinsa da kuma kula da lokacin dawowarsa domin kai masa abincinsa. Gashi ta buɗe wani shafi na ladabi da biyayya a gare shi. To shi kuma tausanta yake ji tunda ya san sanda take masa tunda daɗewa, ya kuma kasa manta alkhairin da ta yi masa na zuwa aiken da yi mata na gidan su Humaira. Don haka yasa shi ma yake sakar mata fuska. Kai ƙarshe ma sai zuciyarsa ta karye da lamarinta, ya shiga fara nuna mata so, shi ma ya ji gara ma ya aminta da ita ko zai huce takaicin abin da Humaira da Yusuf suka yi masa. Wannan damar da ta samu yasa da abbanta ya tusa ta a gaba akan ta fito da miji a fa, sai ta ce ita kam yaya Kamal take so. Jin hakan da abban nata yayi ya ji daɗi, tunda ashe ma abin na gida ne, ko shawartar Kamal bai ba, ya samu baban Kamal Malam Musa suka yi maganar. Baban Kamal ya ji daɗi shi ma ya ce, "Ai wannan tuwo na mai nar yayi, Allah ya sa a yi da mu." Abban Muhibban ya samu Kamal da batun. Kamal ya yi shiru yana jin bugun zuciya, domin dai har lokacin bai jin zai iya auren Hibba, saboda sai ya ji kamar zai ci amanar Humaira ne. To sai dai kuma ina Humairan take? Ba tana can ta ci taka amanar ta zauna bulun bukui ba? Zuciyarsa ta ce da shi. Abban Muhibban ya ce, "Kamal, ko ita kaɗai ke son ka, kai baka son ta ne?" Kamal ya girgiza kai da sauri ya ce, "A'a kawu, ina son Muhibba, sai dai ai service nake yi, ban kammala ba, ai bana tarki aure yanzu ba, babu tartibin abin yi na kaina, da za a bari idan na gama na samu aikin yi sai ai kawai." Kawu yi murmushi ya ce, "Kada ka damu, in dai kana son ta, ai kai da kaya duk mallaka wuya ne, ko da wata ce a gefe daban zaka aura, ni mai baka jari ne, balle diyata gudaliya. Kada ka ji komai, ka je ka fara shiri, nan da wata 2 za a ɗaura auren ku, don haka zan buɗe maka shago naka na kanka, in saka maka jarin kayan ciki, shaddoji da lesuka da atamfofi naka na kanka." Wani daɗi ya ji a ransa, kawu ya faranta masa rai, lalle wannan shi ake kira tsuntsu daga sama gashashe. A ɓangaren Muhibba kuwa, a ranar da zancen ya zo kunnenta da mominta ta gaya mata, ba ƙaramin farin ciki ta shiga ba. Wani ihu ta saka ta ɗana momin tana murna. Momin ita ma ta shiga taya ta, domin ita ɗin yar lele ce, suna son abin da take so, sun san yadda take son sa, dama ta ki fito da kowa ne sai shi. To yau dai burinta ya cika, za ta zamo mallakin Kamal. Kamal a ranar bacci gagararsa yayi, ya ringa tariyo rayuwarsa ta baya na yadda ya ringa saka rai da Humaira. To ashe ba ita ce za ta zamo matarsa ba, wacce yake yaki cewa.
Ce lalle lamarin na Allah sai shi, shi yasa ma ya tawakkalin miƙa lamuransa ga Ilahi. Ya kwana da tuno irin soyayyar da suka yi da Humaira tun daga lokacin makantar ta har buɗewar idonta. Gaskiya ba zai iya cire santa ba, sai dai in mutuwa yayi. Dannewa dai kawai yake yi, tunda an masa karfa karfa ya zai yi? Amma fa ya daina ganin mutuncin mai unguwa har abada tunda yayi masa hakan. Yana ganin kuma har da zalunci a ciki, duk da an ce masa Humairan tana son auren daga baya. Da yake auren nasu wata 2 aka tsayar za a yi, sai ya shiga gini a cikin gidansu, ya shaci fili gefen ɗakinsa da ya baro, aka hau gina masa gida mai ɗakuna uku da toilet da kicin. Da yake gidan irin na gargajiyan nan ne, babban na ƙasa, dama na gadon su mahaifinsa ne Malam Musa da Alhaji Ibrahim, su bijal a duniya, ba su da yan uba. A farko a gidan yake da ɗakinsa a gefen na babansa, na innarsa ma daban. To da yake dama daga baya ya koma gidan kawun nasa, an bashi ɗaki a boys quarters, shi yasa ya ga dacewar yayi ginin zamani iya ƙarfinsa a gidan, tunda yana samu ba laifi. Da Alhaji Ibrahim mahaifin Hibba ya ji, sai ya ce a dakata da ginin, ba nashin za a yi ba, a yi duka gaba ɗaya, a canza gidan dukan zamani, a ja gidan ya zama guda biyu, a yi mai fasali yan gayu da zamani. Ai ko dai hakan aka yi, aka shiga aikin gida, Alhaji ya kashe maƙudan kuɗi, aka shiga aikin gidaje, Alhaji ya kashe maƙudan kuɗaɗe. Dukkan su iyayen nasu suka dawo gidan Alhaji kafin a gama. Ita ko yar lele Hibba da ta ji, sai ta tuburewa abban nata, wai ita kan ba za ta zauna a cikin unguwa mai hayaniya ba, sai dai a sai musu gida a GRA. Haka kuwa aka yi, ba ku musu, yayi takanas gurin abokansa mazauna can ya ba su cigiya. Cikin sati guda aka sami gida self contained mai gate da babban falo da ɗakuna biyu a cikinsa da gun mai gadi da kicin da toilet. Tuna Alhaji ya zo ya biya. Haka kayan furnitures daga Dubai ya yi sallau domin a tawo masa da su daga can. A can Lagos kuwa, a ranar da suka dira da daddare, Humaira tana ta ciwon mara, ƙasa ƙasa tana ta yatsuna da cijewa, amma ta kasa gaya masa. To da yake dama ta tanadi pad a cikin kayanta, bata gaya masa ko me kenan ba. Shi ko a ganin sa duk tana hakan ne don kada yau ya cimma burin da ya kudurta a ransa. Yayi buris da ita, amma fa yana ta rawar jiki, yau amarya take a gunsa, domin kaji ya siyo mata gasassu da lemuka da similik, babu wanda ta sha ko kazar bata kalla ba. Bai matsa mata ba saboda ya san ko ta ci ko bata ci ba sai ya karɓa haƙƙinsa a yau. Da dare ya matsanta akan sai ta saka rigar bacci, ita ko ta kasa saboda har yau kunyarsa take ji, gashi dai son sa na kurkusar ta, amma takan kasa nuna masa, sai dai bin umarni da take yi. Da ya matsanta mata dole ta tashi ta saka wasu fitinannin sleeping dress, yar bigil rigar iya cibiyar shara-shara ne mai mannewa a jiki, mai kokon brazier ga siririn hannu, wannan ta kuwa shi ba gajere ba shi ba pant fa, gashi nan dai ya kafa tsirara. Duk kunya ta kama ta, ta kasa motsawa a gaban durowar kayan da take zaune. Da ya gaji da jira sai ya zo ya ɗauko ta ya hau da ita kan gadon. Ita noke noken ta kada tafiya motsi, jinin da take ya bata ta. Ya manna ta da kirjinsa yana faman nishi sama sama, yana shinshinar gashinta da ta yi fakin ɗinsa, ya hau lasar wuyanta, ya hau faɗin, "I love you my wife, please help me, I need you, please, please." Duk ya ruɗe jin hannayensa sun lintsuma a wani guri. Ai fa kuma sai ya tsaya cak ganin ya taɓa wata aba, ita kamar leda ita kamar takarda. Ya ɗago da sauri ya ga kanta a ƙasa, ya ce, "Humaira, me wannan? Ko period kike yi?" Bata ce masa uffan ba, sai ɗaga kai ta yi alamar bashi amsa. Haushi ne ya cika shi, ya tura ta ya tashi ya fice a hankalinsa a tashe, domin ta gama birkita masa lissafi. Bai taɓa jin jikin mace mai laushi ba irin nata. Da ya kasa bacci yana murƙusu sun sha'awa, marasa na ciwo, sai ya fice zuwa club. Ya san ba zai rasa macen da za ta bashi taimakon gaggawa ba. Aiko dai a yau wacce suka faɗa a baya ta yi masa rana, domin Helen ya tarar ta ci kwalliya da ƙananan kaya tana shan shisha. A farko ma da ta gan shi bata yi tunanin zai kula ta ba, da yadda suka yi faɗa a baya ya yi mata kore kare da dukan tsiya saboda kishin ya kama ta da wani a cikin gidansa a ɗakinsa. Da kansa ya zo gare ta yana mata wani kallo, sai da ta gano nufinsa. Ita kuma ta ce a ranta, yau ka shiga hannu. Ta tarairaye shi ganin yana wuya, suka yi wani ɗaki tsadadde da ba kowa ke iya kama shi ba a club ɗin. Anan suka barje suka baje hajar su, an dawo ruwa kenan. Ita ko Humaira hakan daɗi yayi mata da ta ga yayi fushi ya barta. Ta ja ajiyar zuciya tana hamdala ga Allah. Ita abin da kullum take fargaba na yanda zai santa a ya mace. Tana yawan jin waiwai a bakin ƙawayenta a Islamiyya, mace na shan wuya, wata ma har su ma take a ranar daren farkonta. To ita duk wannan ke tsorata ta idan ta tuno. Bai dawo gidan ba sai safiya, kuma a make dawo mata. Ta tsorata da shi daga nan yanda yake rangaji ya shigo mata, take ta gano abin da ya je yi, wato giya ya je ya sha kenan. To dama yana sha ko kuma abin da ya faru ne ya sa shi zuwa ya sha don ya huce takaici? Ta tambayi kanta, sai dai bata gano amsar ba. Tun daga ranar ya fita harkar ta, ita kuma ta ƙara tsorata da shi. Baya ga hakan, a kullum idan suna kwance sai ta ga cikin dare babu shi a kusa da ita. Sai ta farka sai ta ga wayan baya kan gadon. A tunaninta ko falo yake komawa kan kujera, amma sai ta ga baya falon idan ta leƙa. Lamarin yana kulle mata kai, sai dai ba damar ta tambaye shi. A cikin kwanakin da take na period baya kula ta, amma yana kawo mata kayan kwalam da abin da za ta ci. Takan ci na ci ta rage wa mai gadi ta kai mai sauran.
Wani buzu ne mutumin kirki, suna shiri da shi, yana bata girma a matsayin matar gida, hakan ita ma takan bashi girma a matsayin wanda ya haife ta. Ranar wata Asabar tana zaune akan doguwar kujera tana shan yogurt da ya kawo mata, saboda yau a lissafinsa yana ganin ta gama period, shi yasa ya cika ta da abubuwan motsa baki har da su alawoyi da cingam. Yana zaune shi ma a gefenta yana ta latsa waya. Wayarta ta yi ƙara alamar ana kiranta. Ta yi mamaki domin tunda ta baro gidansu babu wanda ya taɓa kiranta. Game kawai take da wayar, amfaninta kenan. Ta tashi ta ɗauko ta akan tebul, ta yi murmushi ganin sunan aminiyar ta ƙawallinta wato Nana. Ya bi ta da kallo ganin tana amsawa a hankali tana fara'a, alamar tana cikin farin ciki. Nana ta ce mata, "Dama na bugo ne in gaya miki inna tana cikin wani hali domin ba ta da lafiya. Mun kwanta a asibiti har an sallamo mu, to kuma ta fara samun sauƙi. Sai gashi jiya ciwo ya dawo, yau sunanki kawai take ambata. Shine nace bari na gaya miki ko zai kawo ki ki ganta ko hankalinta ya kwanta." Humaira hankalinta a tashi ta fara kuka ta ce, "Na shiga uku, wayo inna ta, Allah ya bata lafiya. Zan zo Nana, ki gaishe ta, ina mata fatan alkhairi, insha Allahu zan zo." Nana ta kashe kit. Da ya ga da gaske kukan take yi sai ransa ya ɓaci domin ya san budget ɗinsa na yau ya gama karyewa tunda an saka ta a tashin hankali. Ya janyo ta a jikinsa, "Me yake faruwa ne haka? Waye ya waya?"
Cikin kuka ta ce da shi, "Nana ce ta gaya mun wai inna ba lafiya, har asibiti suka kwanta, kuma wai yau jikin ya motsa, tana ta kiran sunana. Don Allah ka taimaka mu je in ganta, kada ta mutu ban mu haɗu ba." Ya sha murka na ya ce da ita, "Sai aka ce miki mutuwa za ta yi kuma shikenan daga waya sai mu ɗau kafa mu tafi? To ba inda za mu je, ta haɗa ku a waya mana." Kukanta ya tsaya cak, ta kura masa idanu a ranta tana cewa, "Lalle wannan ɗan rainin hankali ne, wato ma baya son farin ciki na. To idan mahaifiyarsa ce kuma fa?" Ta tabbata da tuni sun fara shirin tafiya, ita tunda suka baro gida ma bata ji yana yi wa iyayensa waya ba. Anya ko wannan ya san darajar iyaye? Kafin ta lalubo amsa ya ce da ita, "Kin san Allah ba za mu koma Kano yanzu ba sai nan da sati 2, saboda da a ce ma ita ce ta haife ki da ko a sati mai zuwa maji, amma ba ita ta haife ki ba duk kin damu kanki. Haba baby, ki zubar da komai a ranki, ki tallafi mijinki wanda ke cikin jin yunwarki da kishirwarki." To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata da karanto muku wannan zazzafan littafi mai suna Makauniya, labarin cin amanar ƙauna na Nabilan Silop Antin SNS. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake karanto muku littafin. Ku dai ku biyo mu cikin wannan shirin mai suna Harshe Na. Masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske da ake kira comment, sai ku ajiye saƙonku ta cikin wannan shafin. Ku dai kada ku manta da tashar tamu Hausa Top TV.